Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da za mu kawo muku shiri na musamman a wannan kafar tamu mai albarka, wato kafar yaɗa labarai ta Equity TV da ke watsa shirye-shiryenta dukkaninsu a decoder wato StarTimes mita 133 da ke nan babban birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Muna muku barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan shiri na musamman. Shiri na musamman a wannan kafar shiri ne da kan duba wato muhimman al'amura da suka keɓanci kowane fanni a rayuwa. A wannan lokacin sunana Abdulrahman Abdulrahman da zan jagoranci wannan shirin. Abinda za mu duba kuwa shine za mu duba wasu abubuwa ne yadda wato al'amuran siyasar jihar Kebbi ke ci gaba da kasancewa a daidai lokacin da 'yan kwanaki kaɗan suka rage a gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu wanda yake mu a kwanan nan. A waɗannan makonni da suka wuce an ji wasu abubuwa da suka faru a jihar Kebbi, a musamman wato a fagen yaƙin neman zaɓe dukkaninsu na jam'iyyun nan daban-daban, inda suka bar baya da ƙura ake ta cece kucece, yayin da za mu ji yadda wato al'amarin siyasa ke ci gaba da kasancewa. Za mu duba waɗannan abubuwa ne da sauran batutuwa daban-daban a tare da tsohon wato shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wanda ba bako ba ne a wannan wato gidan talabijin, shine wato Alhaji Umaru na Mashayar Digi. Ran kai muna maka barka da haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tsohon shugaban ƙaramar hukuma kawai na ce, na mance ban ce tsohon kantoma ba, kuma ɗan fafutukar tabbatar da adalci ya muce. A ya hanya?
Alhamdulillah.
Batun al'amarin siyasar jihar Kebbi, abubuwa wato muna gani suna ci gaba da faruwa a daidai lokacin da wannan zaɓen 'yan kwanaki kaɗan suka rage a wato gudanar da shi na gama gari. Jam'iyyar ku ta adawa ta PDP da ita jam'iyya mai mulki, kowa yana nan yana ta fafutukar yadda za a ga ya kai ga nasara. A zuwa yanzu da nake magana cewa 'yan kwanaki suka rage, ya kake ganin al'amuran siyasan jihar Kebbi, matsayinka na ɗan siyasa wanda ya san siyasa, suke ci gaba da kasancewa a waɗannan 'yan kwanaki da suka rage?
To, da farko dai ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku da yake kowane lokaci abu ya taso kuna kira na mu yi magana akan sana'ata ta siyasa.
Na.
Allah da rahama te ya kaddara cikin farkon magana ka sai ka ce mu 'yan adawa. A'a. Jam'iyyar PDP a jihar Kebbi da Najeriya ba a ce mata jam'iyyar adawa. Jam'iyyar APC ita ta 'yan adawa.
A ra'ayinka ba?
A'a, ai mutane na ka adawa. Saboda haka inda 'yan masu adawa aka yi adawa, yau ko APC kake kana adawa da mulkin APC. In dai mutumin ƙwarai ka san ciwon kanka, ko APC kake kana adawa da mulkin APC na shekara 8. To bale sauran jam'iyyu. Kaga ita adawa domin ita an ka gina kyauta kuma ta cutar ma al'umma, ta mai da mutane bare, ta mai da mutane baya. Saboda ka jam'iyyar APC ita a jam'iyyar adawa a Najeriya wadda bata kulla komi ba, ƙarƙashinta shugabanni ba su kulla komi ba, kuma sun ka yaudari al'ummar da sun ka zaɓe su.
Wato kada in tari numfashinka, maganar da kai akwai buƙatar ka warware mana zare da abawa a cikinta, ta cewa ko 'yan jam'iyyar APC wato suna adawa da ita. Muna gani yadda suke ƙoƙari suna wato nuna abubuwan da jam'iyyar su, kuma suna son wannan jam'iyya, suna bayyana irin ayyukan da suke yi. To kuma ka ce kenan a iya kiran 'yan kamar zargin da ake musu kenan, ko waɗanda ke ciki wato suna anti-party ne ko kuma suna mata bita da kulli.
To, Ba da gaske suke ba.
ba da gaskiya suke ba. In na fahimce ka.
Yanzu abin da suka jira dan abin da za a rabu, shi an zaman mafi yawan mutane cikin APC, dan abin da za a rabu.
Dan ne.
Eh, dan ne. Ai an shekara 8 ba a raba ba. Yanzu musamman mu jihar Kebbi da yake nan, tunda magana ce gara in faɗi duniya ta sani. Tun abincin shekara da aka kawo na corona, gwamnan jihar Kebbi ya kasa ba da abin nan cikin wahalar da mutane suke ciki.
Tallafin da aka kawo.
Tallafin nan yanzu shi na an ka hisuwa. Abinci ya riga ya lalace, ya nakashe, ko dabbobi bai kamata su ci shi ba yanzu.
Amma shi na an ka hisuwa ana raba local government, local government, wai taimako za a ba mutane, zaɓe ya taho. To wannan abinci ina kira ga talakawa, don da wuya mai kuɗi a bashi shi yadda a kai gida ne, amma talakawa 'yan uwanmu su yi hattara. Ko wace jam'iyya haka, tunda mu 'yan Najeriya muke, 'yan Kebbi muke, kuma al'umma muka wakilta. Ko wace jam'iyya kake, kai hattara da abincin nan da kaga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin Sanata Atiku Bagudu na rabo. Abincin nan bai da lahiya, abincin nan ruɓaɓɓe na, abincin nan asalin ajiya te yana da guba. Saboda haka idan ka ba iyalinka kun ka ci kun ka halaka, kwaɗinka ya kai ka mahalaka. Wallahi gwamnan jihar Kebbi ko asibiti ina bai sai ma magani ba, bale sai maka magani don ka ci mugun abinci ka halaka. Saboda haka mutane su yi hattara da abincin nan da aka rabo, buhuwan nan na gero, dawa, masara, ina ba su tabbaci da indomin da sauransu, waɗannan da an ka ɓoye shekaru-shekaru, yanzu an ka ɗauko. Duk wahalar da mutane sun kai corona, an ka gaza ba su abincin nan su wadata, an ka ɗauko an ka aje don siyasa, yanzu an ka ɗauko shi, to su yi hattara. Wallahi akwai haɗari cikin wannan indomin, akwai haɗari cikin waɗannan abincin gaba ɗaya da an ka aje, waɗanda yanzu ga ana nan ana ƙoƙarin raba su local government, local government, an ce wai tallafi za a ba talakawa.
Alhaji Umaru Mashaya, wato na ji wani mai sharhi da al'amuran yau da kullum yana faɗin cewa irin aje wannan abincin da kake magana cewa gwamnatin jihar Kebbi ta aje a can baya bata bayar ba, kamar da ake zargi, ya ce akwai alfanu, yanzu ya amfani. Saboda zuwan wannan gwamnatin ana ayyana irin wannan lokacin da ake ciki fiye da kowane lokaci da talaka ya fi shiga wato matsi na tsadar rayuwa da fatara da talauci. To kaga yanzu aje wannan abincin a iya cewa a iya ɗauko shi a ba mutane wanda ake ayyana irin wannan lokacin da wannan halin da mutane suke ciki. Kaga kenan za a iya cewa kamar yayi unhwani. Me yasa ba za ka yi la'akari da
Ai yanzu ba abinci ba ne, abinci kaka magana. Yanzu ba abinci na ba, guba ta. Yanzu guba ce, an kasa ba mutane shi lokacin da yake abinci. Yanzu guba ce, kuma ina ƙara kira ga mutane su shiga wasu duba, kada ka ɗauko wannan abincin ka ba iyalinka, ko indomin, ko wani abu, ko gero, ko wani abu da an ka aje shekaru ba tare da bin ƙa'ida ajewa ba. Addinin Musulunci ya gwada muna wada aka aje abubuwa. Mu fa Musulunci muka yi, ba jahilci muka yi ba, ba arnanci muka yi ba. Kuma Allah da ya aiko annabawa, ya aiko muna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka gwada muna ga yadda aka rayuwa, ga yadda aka aje kuɗi, ga yadda aka aje abinci, ga yadda aka aje dabbobi, ga yadda aka aje komi. Babu abin da addinin Musulunci bai faɗa muna wanda aka yi ba. Wannan ba abinci ba ne yanzu, dauri abinci na ko da aka ba da shi. Amma yanzu ya tashi daga abinci, yanzu guba ne. Kuma ci ne haramun ne yanzu.
Kai dai ba likita ba ne, balle ka tabbatar da cewa zama guba. In
Matsayinka na ɗan jarida, na yarda duk local government da za a raba shi, ka tai ka duba da kanka, kana tabbata ya zama guba.
Yanzu in ka ce guba fa, duk abin da aka ce guba aka ci shi a iya rasa rai.
To ni ko ina baka tabbaci, in an ka raba wannan abinci mutane sun ka yadda sun ka ci shi, to asibitoci su shirya tarban mutane. Na faɗa maka wannan.
Kada wannan zancen ya shige mana, bari mu yi gaba.
Yawwa.
Batun wato jam'iyyar ku ta adawa.
Na Alhaji.
Haka ake kiranta, duk jam'iyyar da ba ta da mulki ai jam'iyyar adawa take da mai
Ai mulki in dai ya yi amfani, ai abin da aka ce mulki.
Yanzu da wa kuke faɗa?
Mu?
Da wace jam'iyya kuke faɗa, kuke neman Kuke neman ku kayar?
A'a, mu ba faɗa muka yi ba. A'a, mu da ma biɗan mulki da shugabanci ibada ne, Allah ka ba su wasan da ya so. Kuma in mutum zai duba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma rahama. Sayyidina Umar ya yi tsaye cewa kowace annabi ya mutu zai sare mai kai. Sayyidina Abubakar ya zo ya duba, ya tabbatar da rasuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo ce, "Man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Man kana ya abudu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata."
Allahu akbar.
Cewa duk wanda ka bautan Allah, to shi tabbata Allah na nan rayayye, ba shi mutuwa. Wanda kuma ka bautan Muhammad, to haƙiƙa Muhammadu ya rasu, ya bar duniya. Kaga wannan sai aka dawo aka yi siyasa, aka yi zaɓe. Sayyidina Abubakar bai biɗi kujerar ba, amma kuma Sayyidina Umar ya dawo ya ce, "Ma kana li ahadin an yuwakkiruka min maqamaka allazi aqamaka fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar bai faɗa ba, ya ce a bawa ne ko a bawa ne, Ansar ko Muhajirin. Amma shi Sayyidina Umar Yayi tsaye ta manzon Allah na da rai ya shugabanta sheka kai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Saboda haka ba wanda isa ya dakatar da wannan shugabanci, kuma aka yi mubayi'a. Saboda haka in wani ya dawo muna da maganan kaza kaza, mu muna magana matsayin mu na musulmai, kuma musulmai waɗanda Allah ya taimake mu, uwayen mu sun ka kai mu makarantun addinin musulunci.
Bari in dawo gare ka kai karan kanka. A sanin kowa ne 'yan jihar Kebbi, wato an sani kana ɗaya daga cikin masu fafutuka na tabbatar da an yi adalci tare da wato fitowa idan ka ga abu ka yi magana. To amma wani abu shine lokacin da wato wata kotu a birnin Sokoto ta yanke hukuncin cewa jagoranku ko na hannun damanka Sanata Adamu Aliero, wato ta ƙwace wannan kujerar da gare shi, ta baiwa wani can daban. Kafafen yaɗa labarai an san ka da zuwa kafafen yaɗa labarai, amma tun daga wannan lokacin kai ɓatan dabo, aka neme ka aka rasa kai gaba ɗaya ma 'yan jam'iyyar PDP aka ji su shiru. Sai bayan bayan nan da wata kotu a babban birnin tarayya Abuja, ko kotun Allah ya isa a ce kotun wato ta ƙarshe kenan, ta yanke hukunci ta maido ma jagoran ku kujerar shi. To sai aka je kamar ai muku allura kun zaburo. Wannan ne ya samu ake ganin magoya bayan ku a ko ina tun daga wannan lokacin kun ɗau ƙarfi, amma da wuri kan an ce cikin ku ya ɗau ruwa, wato kun tsorace, har ma daga cikin wasu ku an ce sun saduda, wato sun kace. Me za ka ce da wannan?
To, ka san ita kotu, in an ka ce abu na kotu, to mai hankali bai sa kai ne ciki. Mu Adamu Aliero muka yi, kuma Adamu Aliero ba ra'ayin shi ɗaya muka bi ba, saboda alherin da ya yi al'ummar jihar Kebbi na muka so ne. Ya dasa ka, ya dasa ka, ya dasa ka, ya dasa shi, ya dasa su, ya dasa mu. To wannan ya sa muka yi ne.
Suwa?
Mu.
Ya dasa ku?
Ya dasa Atiku Bagudu, ya dasa Sa'idu Ɗakin Gari, ya da kai ban iya lissafa mutanen da wannan dattijon arziki ya dasa.
In haka ne shi ma wani ya dasa shi.
Saboda haka Alhamdulillahi, ai wasu an dasa su ba su dasa ba. Shi ko wani ya dasa shi mun gode, to shi ya dasa. To amma sai Allah iko ne, wannan mutum an ce kes ne na kotu. Shi bai ganganci, bai hawan kawara. Mu mabiya ne, kullum zama aka yi shawara da shi da kowa cikin mutunci, bai hushi. In ka isa wancan, isa ga naka kai, in ba yanzu da zaɓe to ba dole an bar hushi. To saboda haka wannan dalilin da ya samu kai shiru, abu na kotu, ba mu wa abin da a gaban kotu hawan kawara, domin mun yarda da kotu.
Ruwan da ke cikin ku sun ishe ku.
A mu dai kotu dai tunda abu na kotu ba za mu yi mai shishigi ba.
Haka katsalandan.
Shi yasa dole mun ka jira mu ji mi a ƙarshe, kuma da Allah kawo ƙarshe sai Allah ba mu nasara. Kuma mu nasarar Adamu Aliero har da 'yan APC nasarar suta, har da NNPP nasarar suta, har da ma SDP nasarar suta. Nasarar Adamu Aliero a jihar Kebbi da Mallamawa, nasarar duk ɗan jihar Kebbi ta da Najeriya. Saboda an shirya an ƙare da kowa ɗan jihar Kebbi walakanta hiza ai tunda babu su Adamu Aliero. Amma ran da rugum Allah kawo mu nasara, rugum ya motsa, an ka ce yau Adamu Aliero na takara, Mallamawa na takara, ka koma ganin inda gwamna Atiku ya zauna lahiya? Ka gane kullun zuƙewa shi kai.
Zama lahiya kaka kamar ya?
Kullun zuƙewa shi kai, saboda ya tabbata rugum ya hito.
Zukewar mutum kamar ina fahimce ka, wannan wani abu ne watakila na can ɓangaren lafiya wanda kuma ba hakke ne ko
Ai ba maganar lahiya ta ba Alhaji, zulumi na. Jibiwar haka in Allah sa an yi zaɓe ran Asabar da yarda Allah ko ƙarhe 9, don Atiku Bagudu ya san na san shi, ya san ni, ai ba laɓe laɓe ba ne, shi ya san na san shi kuma ya san ni.
Ta yaya ka tabbatar haka?
Saboda haka jibi ran Asabar in Allah gwada muna yanzu ga yanzu in ana sauke akwata ya a ce a ƙidaya, sannan Atiku Bagudu ya faɗi in Allah yarda.
Za ka dawo nan gidan talabijin ka tabbatar muna da kada mu neme ka yi batan.
A haba Alhaji, ai shi Alhaji, mu yanzu ba zaɓe ɗaya na muka so, mu son muka yi mu yi lunkin ba lunkin ba lunkin, mutum ya gane ya sake jama'a, jama'a sun sakai, ba wai mu ci zaɓe ɗaya na muka faɗa ba yanzu.
Batun dai da ya shafi wannan jam'iyyar taku, kuna faɗin wato ku ne da nasara fannoni daban-daban.
In Allah ya yarda.
To amma abin da ake gani, wato ana ganin magoya bayan ku suna wasu abubuwa na tayar da tarzoma, kamar yadda makon nan da na faɗa a farko da suka wuce, akwai wasu wato fayafayen bidiyo da muka gani a kafafen yaɗa labarai daban-daban ana Wato bugawa ana watsowa tawagar ku a ko'ina ake ganin sun farma wato yaƙin neman zaɓen APC a wasu ƙananan hukumomi. Su ko suna fitowa suna cewa ai wannan alamar nasara ce, domin wato duk wanda ya ga bai da nasara to da haka zai fara. Kana ɗaya daga cikin wato jigajigan nan ta wannan tafiya ta jam'iyyar PDP. Ya kake ganin wannan al'amarin da suke faɗi ko abubuwan da suke faruwa da aka ce magoya bayan ku wato sun farma wato ita tawagar yaƙin neman wato jam'iyyar APC, har ma muka ga wasu wato sun ji ciwo ko sun samu matsala da yawan gaske a fannoni daban-daban?
Alhaji, tun da mutane sun ka san Adamu Aliero na siyasa, bai iya ta'addanci ba, ba shi ta'addanci bai sa ai ta'addanci.
Kuma an ce shi
Kuma yana da tarihi mai kyau na siyasa. Babu inda Adamu Aliero aka iske shi tun yana biɗar gwamna har ya zama gwamna har zuwa yau, a gwadi yaro guda a ce Adamu Aliero ya tura shi ɓaciwa ne, ko Adamu Aliero ya tura shi abin da bai kamata ba, ko Adamu Aliero ya sa shi ya yi shaye-shaye, ko Adamu Aliero ya sa shi abin komi. Adamu Aliero ko yaushe zama aka yi shawara. Ba shi ba tawagar shaye-shaye gare ba, waɗanda adda tawagar shaye-shaye su ka tada hitina. Domin yanzu misali kamar abin da aka magana ya faru Aleru.
Yan jam'iyyar ku ne.
A'a, Aleru ake a nemi security report. Aleru an shiga Aleru an yi duk abin da aka yi, mutanen Aleru har da ba mu so ba su yi ba. Haka haka ɗaya mu ce ba mu so, ɗan Aleru ko mutum guda bai yi shi ba, saboda shi Adamu Aliero da ƙane ne Abba sun zauna da mutanensu don Allah. APC za su shigo, kada wanda ya taɓi harkar su, kada wanda ya ce musu ba su so, don in mutum ya ba su so sai a zarge su. Saboda haka duk garin Aleru sun ka yawata, babu inda an kai musu ko mutum guda ba mu so. Suka zo gidan sarki kuma an ka tarbe su, an ka mutunta su. Bayan an gama wannan suka hito, ɗan takararsu Zayyanu shi ya ba da umarni a kare billboard da allabin gidan Abba.
To.
Abba ya amfani mutane.
Labarin ya zama bamban.
A ai ka san shi waɗanda kuka kira nan suna barkata, suna shirme, suna faɗin abin da ran suka so.
Barkata ba.
A'a, ai haƙuri Alhaji. Ai musulmi Ai musulmi, ai musulmi.
suke faɗi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani wa aka ce ma musulmi. Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi muna bayani wa aka ce ma musulmi.
Kada mu yi nisa.
Yawwa, saboda haka da aka zo sai aka suka kare wannan. Akwai babban ma'aikaci ɗan sanda, in ta kai ina faɗi suna ne, da kai ne ce ka a yi. Zayyanu ya ce a yi.
To.
An ka kare allo har ƙasa. Kaga wannan kai hari na har gidansu Abba. Mutanen shiya waɗanda sun ka san girman kansu, sun ka ga ba su iya yarda a ce an yi rali lahiya, a kawo hari har gidansu Adamu Aliero a yi shiru. Don wannan harin da an ka kawo, na tabbata in ba su ɗau mataki ba cikin gidan nan da a shiga. Amma da su a ƙwarai, wanda ya zo laɓin garka ka kare maka kaya ba gidan ka yi ba. Amma da sun ka ɗau mataki an ka gane mutanen gana da moriya ga mutanensu. To nan na sai an kai ta gudu. To wannan gudun na sai an ka ɗauko ana salallanin banza. Alhaji, mu musulmi muke, ba mu ƙazahi, ba mu ƙarya, ba mu rashin kunya, kuma shugabanninmu ba su koya muna ba, kuma ba za mu yi ba da yarda Allah.
Bari mu takaita wannan tunda akwai batutuwan da yawa da gaske da yawan da za mu tattauna. Kamar yadda muka ji muka wato tattaro daga wato mutane daban-daban. An ce muna lokacin da bayan sun gaida sarki a fadar shi sarkin Aleru, sun kama hanya, kwatsam suka ji duwatsu sama da 30 ko 40 suna zuwa lokaci guda. Wannan ne yasa suka yi zargin cewa wato Abba Aliero.
A'a, rabu da kana maganar zargi, in kana maganar zargi, ko yan APC ba su wannan zargi.
Sun ka ce abin yasa, ina zuwa.
Saurara ka jiya, babban jahilin cikin jam'iyyar APC, babba ƙato, wanda ko ciwon kai ne bai sani ba, wanda aka ce babba gijin, Kabiru Jayin, shi ɗaya ka irin waɗanga maganganu. Na ga Tafida ya taifa da wani basarake yana haka. Waɗannan maganganu maganganu na da banza, waɗanda ko tasiri ba su da. Rabu da ka rabu da magana cewa wai mutanen APC, a'a.
Ni don ina da bambancin jam'iyya da mutum.
Wato Alhaji Umar, baka bari ni.
A Alhaji, ina son faɗa maka, banda Kabiru Jayin, shugaban jahilan jam'iyyar APC, banda shi ba mai wannan magana.
Ba wannan maganar muke ba.
O, wace iri haka magana?
Yanzu ka bari in ma bayani abin da muka tattauna.
A Bayani da kaka faɗi, abinda ga abinda kun ka turo ga bidiyo, ga abinda shi ka faɗi ga audio gidajen rediyo. Sai tafi da dai magana, amma yan APC Yan APC su ba su yadda da waɗannan maganganu.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Wato Alhaji Umar na
Ai akwai ma taura na yayi magana hada cewa wai Allah ya isa musu, wanda ya ce ana kotu kuma yayi ma al'umma Allah ya isa.
Wato kada mu shige, ka bari in baka fahimci bayani na ba ko tambaya ta.
To To bismillah.
Wannan bayan sun gaida shi mai martaba, sun kama hanya. Lokaci guda suka ji didin duwatsu sama da 40 ko 30 game da suka huɗu suka zo. Da suka zo, abin da ya sa su suka raga, kamar da suke faɗi cewa dangi shi na Sanata Adamu Aliero da duk wato dangin su suna a cikin wannan gidan, ai suna da ƙarfi tunda gwamnati ce fa ke yaƙin neman zaɓe, za a iya ce jam'iyyar gwamnati akwai ƙarfin jami'an tsaro.
A'a, to yan gwamnati ta aikata yaƙin neman zaɓe ta aza kanta dai.
Ina zuwa, akwai ƙarfin wato jami'an tsaro suke tare da su idan ta ƙarfi, amma sai suka diba suka raga. Abin da ya tabbatar da wannan, kamar yadda suke faɗa mana cewa duk waɗanda suka wannan aika aikan an kama su, suna a nan, kuma zuwa gaba kaɗan wato sun faɗi can, kuma zuwa gaba za a fito a yi wa duniya bayanin cewa wanda ya sa su wannan aika aikan shi ne nake ma ka tsaya in ma bayani ka me ka fahimta da wannan maganar da ake.
Alhaji, ina so in faɗa maka. Da kaga jam'iyya na ƙarar wancan, ta yi ƙarar wancan, ta yi ƙarar wancan, to in Allah ya so ta tabbata faɗuwa za ta yi. Ai jam'iyyar gwamnati, ai gwamnati, in ka ce gwamnati to kowa nata na. Sannan gwamnati ga ta APC wa ga Sa'idu Usman na samu ɗakin gari, mun kai faɗa da gwamnatin jiha, mun kai faɗa da gwamnatin ƙasa, kuma Allah ba mu nasara. Wannan gwamnati ce yau ta rikide ta bata unhwani mutane, ta ce wai bayan bata unhwani mutane ta ce wai ba a faɗa da gwamnati. Ya an kai faɗa da wancan gwamnati? Kaga in babu jahilci da ka ce ba a faɗa da gwamnati, ba ka yarda da Allah subhanahu wataala ba. Don shi Allah subhanahu wataala ce qulillahumma malikal mulka, qulillahumma malikal mulki tu'tal mulka man tasha'u, ila akhiril aya. To saboda haka maganan ba a faɗa da gwamnati, to ya an kai faɗa da gwamnati can ka hau?
Baya ga an yi wannan abun an
A ya an kai faɗa da waccan gwamnati ka hau, kuma lokacin baka yadda ba a faɗa da gwamnati ba, kai gwamnati ka kenan kana ganin baka yadda da Allah na iya canza ta ba.
Kamar yadda muka ji an bayyano ka cewa kana faɗin cewa ko da wannan abun ya faru ba za a iya yin komai ba.
Kaman kaga.
An kamar mun ji.
A'a, ni na faɗi Kabiru Jayan da ya ce suna iya kaza, suna iya kaza, suna iya kaza, nace ƙarya shi kai. Kuma abin da nika so in faɗa maka, wallahi Wallahi ina faɗa maka, ji gare ni.
Ba za su bibi hakkinsu ba?
Ko hilin dambe wallahi ina buge Kabiru. Hilin dambe da aishe mu, isa gajeren wando, isa gajeren wando, wallahi da na yawata da shi ya ɗauki huka guda ni kai mai shawadi.
Ba za ta kai ga haka ba.
A wai misali, bale ya zo yana masu abba bar abba sun wuce ai musu barazana.
Bari mu dawo kai karan
Adamu Aliero sun wuce ai musu barazana, mu mun wuce ai muna barazana. Matsayin mu na musulmai, ka gane? Musulmai mun wuce ai muna barazana. Mu fa musulmai muke, ba jahilai ba, ba wawaye ba, ba raggaye ba. Quality wanda Allah ka ba musulmi, wallahi ya ba mu.
Bari mu dawo karan kan.
Kuma Adamu Aliero, ina ƙara jaddadawa, bai da tarihin iskanci.
To kafin
Bai da tarihin koyar da iskanci.
Bari wato mu dawo karan kanka ta kanka.
To madalla.
Wato akwai wasu bayanai da muka ji ana ta zarge-zarge. Yau hada tambaya ma muna da ɗaya daga cikin masu kallon mu tun a baya sun ta aiko mana tambaya akan ka, amma za mu karanta ta nan gaba. Bari mu taɓa wannan maganar. Akwai zarge-zarge da yawan gaske da yasa 'yan jam'iyyar APC kamar da suke bari ba za su mayar da hankali a kanka ba. Kai karan kanka ɗin, bayanan da kake yi, na farko akwai bayanan da suke watsawa ko suke yawo da shi a kanka da ya tasiri zan wannan kalma a wurin al'umma. Zan ce ana faɗin cewa ka samu matsala da mahaifinka har ta kai wato da ka sa masa hannu, suka ce duk wanda ya yi haka ba za su koma ta kan shi ba. Ka samu matsala akan kamar ragon suna. Muka ji aka ba biya labarai da yawa suna aiki da wannan kalma. Ba a taɓa jin ka ka fito ba waɗannan zarge-zarge cewa a lokacin da kake shugaban ƙaramar hukuma ka bindige wasu kuɗaɗe. Haka ma lokacin da wato kake wato Hajji guide, Wato mai kula da maniyyata na ƙaramar hukumar mulki da nan ma wato kayi sama da faɗi da wasu kuɗaɗen mahajjata. Akwai bayanai da yawa da suke ta watsawa. Akwai lokacin baya da aka ce an taɓa baka wasu kuɗi nan ma wato na sayan alƙala ayyuka. Shi wannan jigo na jam'iyyar APC da kanshi ya ce ya wato baka wasu kuɗaɗe, a ƙarshe wato hukumar APC kuka rabu, an je wato ma za a da dai wato abubuwa zarge-zarge. Wannan ne yasa suka ɗaga ma kafa saboda wani abubuwan wato sun san ka ciki da waje. Ba a taɓa jin ka ba, duk bayanan da kake yi kowa sun ba bakun kafafen yaɗa labarai kake ba, amma ba a taɓa jin ka fito ka mai da irin ba. An ji akwai wani mawaƙi ma da ya ɓata ma suna, ya ma da komai, ya yi ma waƙa ka cinye kuɗaɗe lokacin da kake ƙaramar shugaban ƙaramar hukuma, ba ka yi wasu ayyuka ba. Kai hatta a garin kuma aka ce yadda na ji cewa wato halayyarka idan aka binciko ba mai kyawu ba ce. Me za ka ce da irin duka waɗannan zarge-zarge da aka ɗauko aka azama?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ya gwadi musulmi nike, kuma ya gwadi Allah ya taimake ni, Allah azurta ni da imani.
Ni ma musulmi ne.
Waɗanga zarge-zarge to ya gwadi tabbas Allah ya ɗaukaka ni.
A ɗaukaka daban.
Ai babu mai ɗaukaka sai Allah.
Yanzu a ɗaukaka kana da abu.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk duniya kowa da shi. A Makka ko ajiya za ka ba suwa sai ka ce kai ma Muhammadu amin.
Amintacce kenan.
Amma daga lokacin da Allah aiko shi babu ƙazuhuwan da ba su shigo ba. So abin da yasa ka ga na yi shiru, ba ni son ni ban mai ban ƙazahi. Sannan sirrin da ni sani na mutum ban son in faɗe shi. Amma ni da an kawo ƙazahi na gode Allah. Amma kamin in ba da amsa, waɗanga maganganu duk da Kabiru Jayin ya faɗi na gane su ga TV, na ji su ga rediyo.
Suna yawo.
Eh, suna yawo. Ba kai ka faɗa ba, duk na ji su, amma ina son in ba da amsa kaɗan. Ni Kabiru Jayin ya bani mahaihiya te ta kwana 42 tare da ni.
Kamar yaya ba?
Uwa te mahaihiya te kwana 42 tare da ni.
In ka ce ya baka.
Eh, ƙwarai, eh, haƙuri.
Na yi.
Idan ya san ɗan iska nike, ya an ka yarda da ni da mahaihiya te har kwana 42?
Wato al'umma ba za su fahimta ba. Ka warware mana, ka ce ya baka.
Ai shi ya sani, saboda haka na faɗi ya bani mahaihiya te kwana 42.
Duk wanda ba ta masu kallon mu a duniya.
Sannan kwana 42 na da ta yi hulɗa da ni, in ɗan iska nike don Allah shi tambayta ta faɗi. Sannan kwana 42 ta yi tare da ni, in akwai yaudara gare ni ya tambayta ta faɗi. Sannan bayan Allah ya bani dama na dawo mai da ita gida, kuma ina ziyartar ta.
Inda ya baka ne muke son mu sani.
Ai alhamdulillah, ai yanzu shi ya sani, ita uwar ta sani.
Masu kallo ba.
A'a, alhamdulillah, ni na faɗi, ya zo ya ƙaryata. Sannan bayan ya bani ita kwana 42, Allah ya bani dama na dawo mai da ita. Saboda ni na san girman uwaye na, don in har da gaske Kabiru yana ganin ban san girman uwaye na bai bani tashi. Sannan kuma da na dawo mai da ita kuma ina mutunta ta, lokaci bayan lokaci ina zuwa har gidanta. Kuma shi ka kiro min ita shi jaye. Kaga in dan iska nike bai kiro min uwa te shi jaye. Ni ban kazahi.
Akwai satuka.
Ya yi haƙuri, ya haƙuri, kaka damu. In dan iska nike bai kiro min uwa te shi jaye. In dan iska nike bai bani uwa te mu yi lalura kwana 42 in mai san mai ita lahiya har shi na ganin girmana.
A yanzu kan bai gani.
A Kabiru ba siyasa ya kai ba. Amma ni na gode Allah da rahama ta da ya kaddare uwata da ubana har yau suna da rai. Kaga wanda ya mutu aka wa ƙarya. Ina kuma roƙon Allah da rahama ta ya taimake ni in rabu da su lahiya.
Ka ce yana ganin girman ka, wanda ke ganin girman ka fa
La, in bai ganin girma na.
Yanzu kan bai ganin tunda kace ya faɗi waɗannan.
Wagga miya ta kawo shi shi kashe kai ne.
Ya kashe kai.
Eh, ai zowa ni shi ɓace ni. Shi Kabiru bai san uwata ba. Kabiru bai san ubana ba. Kabiru bai san gidanmu ba. Wallahi ko gidanmu Kabiru bai sani ba.
Mu tafi kan zargi da ake yi.
Ai, yawwa, ka gani bai san uwata ba, bai san ubana ba, bai san gidanmu ba. Amma saboda ya yarda mutumin ƙwarai nike, ya yarda ina da amana, ya yarda na san girman tsahi, ya bani uwa te kwana 42. Kuma da ni dawo mai da ita, Kuma ko yaushe ni zo shi ka kiro min ita. Har gidan nika zo wa kiro min ita shi jaye mu gaisa in wuce. Na farko, idan abin da Kabiru ya faɗi gaskiya ne.
Zargin na farko nake son wato.
Ai shi zan yi haƙuri. Kaga tunda babana na da rai, uwata na da rai, ina da yannai, ina da ƙannai, ina da yan uwa, kuma Digi a garinmu. Ya kamata matsayinku na 'yan jarida ku tahi Digi, ku binciko abin nan da Kabiru ya faɗi gaskiya na ko ƙarya ne. Ba ni ya kamata in wanke abin ba da kaina, na farko kenan.
Ba mu faɗi wannan abun ba.
A'a.
Sai da muka
Ka lisaho. Ka lisaho.
Na lisaho, ina zuwa.
Yawwa. Ok, ba son haka in bi in jero duka ba.
To, jero mu.
Yawwa. Sai maganan Kabiru, na ci kuɗin mutane alhazai kujera 17.
A lokacin da kake Hajji guide.
Yawwa, to Hajji guide da ni zama, na yi Hajji guide ƙarƙashin mutum biyu tak. Na yi ƙarƙashin Aliyu Digi yana ciyaman, na yi ƙarƙashin Aliyu Fulana.
Kana clerk ma lokacin ai, kama kayi clerk.
Mu iya haƙuri. Kaga biyun ga ko? To sai a tuntuɓo su don Allah, akwai naira da sun ka taɓa biya min ta wani alhaji? In babu, shi Kabiru na ƙalubalantar ya taho nan, ya faɗa muku alhazan, ya faɗa muku kotu da an ka kai ni, tunda ai an kai mutum kotu ya ce. Sannan a faɗa muku ya an kai an ka bele ni, tunda an kai ni kotu an sami ni inkwa, ina da wannan bidiyon in kun mance ina da shi. Da ana gidan yari da ni, Siddiq Marafa ya zo ya bele ni. To ina kira ga Kabiru ya zo nan ya faɗa muku sunan kotu, ya faɗa muku sunan alƙali, sannan ya faɗi alhazai da ni ci kuɗinsu su ma a yi bayani, 'yan jarida ku binciko.
Su miliyan 4n da ya baka
Ai, duk ba duk guda zan yi magana. Miliyan 4 da an ka ce Kabiru ya bani, da Kabiru ya bani miliyan 4, tun ran da Kabiru ya bani miliyan 4, bai zo wurin Kabiru shi kawo miliyan 4 matsayin ya ara min ba ko ya yi kaza ba. Ni aiko ni an ka yi, ban san hulɗar Kabiru da wanda ya aiko ni ba. Iyaka ya ce mini ka tai wurin Kabiru ka ce na ce shi baka miliyan 4. Ban san hulɗar su ba, ban san mi za su yi tsakaninsu ba, ban san mi a tsakaninsu ba. Amma tabbas an aike ni wuri ne shi bani miliyan 4, kuma ya bani. Kuma wanda ya ba ya ci bani in kai mai, kuma shi na ba kuɗin.
To masu
Saboda haka kaga maganar Kabiru ce, in EFCC Kabiru ya ƙara ta, ko akwai inda ya kai ni, wannan babu laihi ya zo ya faɗi rana kaza ga watan kaza na yi ƙaran na mashaya akan dukiyar da ni bashi ko ni ara mai. Kaga wannan sai mutane su gane Kabiru na da gaskiya. Sai kai yi maganan clerk. Ni ina ƙara faɗi. Shi yasa nika faɗa maka Kabiru bai san ma na mashaya ba. Kalgo Local Government da ita an local government ɗita. Tun da ni fara aikin gwamnati ni Arabic teacher na yi shekara 19.
Mai karantar da addinin Islama ba?
Yawwa. Daga Arabic teacher, ina Arabic teacher aka aro ni aka kawo ni ma'aikatar alhazai ni shekara 4. Daga nan Allah kaddari kuma ni zama kantoma, ni zama chairman. Ban taɓa zama clerk ba. Amma kullun yana faɗin na zama clerk. Sai magana dai kwana-kwana cewa wai Siddiq Marafa ya kai ni College of Education. To ni Eh, to sarkin Digi, ni mahaihi na kai ni makaranta.
A sarkin Digi yake.
Firamare mahaihi na kai ni. Makarantar allo mahaihi na kai ni. Sakandare mahaihi na kai ni. COE kuma da wayo na ni tahi, ko da ni tahi College of Education da mata na biyu da ɗiya bakwai.
Allahu akbar.
Sannan kulliya kuma da ni shigo da baya da geme na ni tai kulliya Jega da mata na biyu ni tahi. Kaga maganan wane ya kai ni wasu abubuwa na irin na dambala, kuma ni uban ƙasar Digi da Siddiq Marafa da Alu Digi har gobe ban san illar da a tsakanina da su ba, kuma ni har gobe lahiya lau, kuma ko yaushe ina ziyartar su, su ma in abu ya samu suna biɗata.
Maganar mawaƙi aka ce da ya ma wata waƙa da ta yaɗu a jihar Kebbi, har ma wajen jihar Kebbi, cewa ka cinye wasu kuɗaɗe.
To don Allah waƙan nan a samo ta a baku kusa.
Masu
Ai kaga waƙa ce an kai mini. To waƙan nan a samo ta sai a baku kusa. In an ka ba kun kasa sai a tambayo mawaƙi mi kai. In ana maganar waƙa, ni dai ban san waƙar ba. Amma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Aliero, an yi mishi waƙa.
Taka muke.
A yi haƙuri, saurara. Ai bari yi haƙuri, ai mishi waƙa. Da gada da kwalbati da gototi. In ka gani shi yasa a yi su. Haka ne? Sai an ka zo an kai ma Mai kurin shina noma a jihar Kebbi bai da gona, Allah shi isa ma al'umma, domin baka kulla komai ba, shi ko sai ta Atiku Bagudu. To ni ko tau, don Allah a taimake ni a kawo muku ita asa.
Masu kallon mu da kuma bibiyar mu, kamar yadda aka sani, manufar aikin jarida shine tabbatar da adalci ga kowa da kuma bin diddigin maganganun da suke wato zarge-zarge ko suke cikin zukatan al'umma. Waɗannan zarge-zarge da ake yi da suka hada da wato zaman shi Alhaji Umaru Na Mashaya shugaban ƙaramar hukuma, wato da zaman shi wato clerk, da kuma wato bindige wasu kuɗaɗe a lokacin da wato yake wato Hajj Guide na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, da mawaƙin da ya masa waƙa wadda aka ce ya ɓata masa suna saboda wato canye wasu kuɗaɗe, da wasu zarge-zarge. Daga nan gidan talabijin na Equity TV wato muka yi wato takanas ta Kano na binciken kwakwaf a waɗannan dukkanin abubuwa, inda tawagar mu ta tashi ta bi diddigi har mahaifar shi wannan bawan Allah, wato Alhaji Umar Na Mashaya, inda muka binciko wannan magana. Ku kalle mu domin ganin yadda wannan magana, shin gaskiya ne cewa Alhaji Umar Na Mashaya ya taɓa samun, wato ya taɓa dukan mahaifinsa saboda ragon suna, ko kuma halayyarsa ya take a cikin wato ƙaramar hukumar sa wato ta Kalgo da kuma mahaifarsa Digi? Ku kalli wannan bidiyon da za mu wato sako muku a yanzu. To dama wata tambaya ce muke da ita, muna son kuma da Allah ka faɗa mana tsakaninka da Allah abin da ka sani. Ka yi alƙawarin haka? Akwai wasu bayanai da muka samu cewa Alhaji Umar Na Mashaya ya taɓa samun matsala shi da mahaifinsa akan wai naman ragon suna, kamar yadda a tambayar ta zo. Kana matsayin yaya ne, ka san da wannan matsala?
Ban sani ba. Don matsalar addu'an suna in ta faru gidan gama, ni awwansu ni aka gabatar su. Ni kan komai na addu'an suna gidan.
Kenan baka san wani abu ba dangane da ita wannan magana?
Wagga magana ƙarya ta, ba gaskiya na ba. Ni suka bar ma bisa shi da komi. Ni ka lalura komi na addu'an suna gidan, ni awwansu gaba ɗaya. Wanda ya ce kan duk ya yi ƙarya.
Sunana Malam Umar Tille. Sunana Umar Malam Mutille Tille. To ai ni ko da na yi waƙa ma lokacin na yan wasanni na na ƙuruciya ne. Don yanzu rabona da wasa ma, ni na bar wasa ma tun 1996. Kaga lokacin ma ba a ko cewa wai Umaru Na Mashaya wai kaza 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 kaza. Don ko da yake cewa ya zama cewa wani karkuma ko ya aiki wani ne har yanzu abin da aka shekara 20 da wani abu rabona da yan wasannin da na yi. To ina aka cewa kuma lokacin da yana kaza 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 na mai waƙa. Tunda ni da bari na waƙa, ranar da na bar kiɗa ma, ranar nan daga ranar na kama wa'azi. Sun ɗauki alhaki na gaskiya. A bai koyewa, sun ɗauki alhaki na, ni dai ba mawaƙi nake ba. Ba mawaƙi saboda mi wanga lokaci da aka faɗi ban ko tunanin waƙa, yanzu ban ma son a ba labarin wai na taɓa waƙa. Saboda ni almajiri ne, dan gama lafiya nake. Sannan ina ba shawara su daina irin wannan. Ni ban da hannu cikin yi masa waƙa, wace na mai waƙa yana ma'aikacin gwamnati. Saboda lokacin da na yi waƙa ba shi aiki, lokacin da na aiki ni ko ba ni waƙa. Ko ba haka ba, kaga an ci zarafi ne, an ci nawa, ni ma kaina an ci nawa. Ko ba haka ba? Abin zai ma al'umma gaskiya yana ba shawara su daina magana akan abin da ba su da ƙini a kansa. Don waƙa da ita waƙa wanga zamani da aka ce Umaru ya yi ciyaman ko wani aikin gwamnati, ai akwai na'urorin ɗaukan magana. Duk wanda ke ganin gaskiya ne na ya kawo waƙan nan mana, ya kawo ta ya zama shaida gare shi. Amma wanda bai da wani evidence, gaskiya ya bar ɗauka, don saboda mai Allah ya hana zannu. Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce me? Ijtanibu min zanni inna ba'da zanni ismun. Allah ce ku nisanci abu da yawa daga zato, saboda mai sashen so gaba ɗaya zunubi ne. Ina ba shawara su daina wannan a musulunci don bai kamata ba.
Daga tashi da tattaunawa da wannan mawaƙin, sai muka tsunduma ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ɗin, inda wato muka tuntuɓi wato tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Alhaji Aliyu Digi, wanda wato shine tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ɗin. Kuma kamar yadda ya shaida mana, shine da kanshi wato ya naɗa Alhaji Umaru Na Mashaya Digi wato Hajji Guide. Bai bari muka wato naɗa hotonsa ba a na'urar ɗaukar hoto, amma dai ya ba mu tabbacin cewa shi kan a zaman shi shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ɗin kuma ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ɗin, Bai san da maganar cewa Alhaji Umaru na Mashaya Digi ya ci kuɗaɗen mahajjata ba kamar yadda ake faɗi. Muka tuntuɓi daga nan kuma sai muka tuntuɓi wato tsohon shi ma kantoma wanda a lokaci ɗaya suka yi mulki a can baya, wato Alhaji Aliyu Hassan Digi Kalgo, wanda shi da kanshi ya yarda muka naɗa wato hotonsa, muka yi masa tambaya cewa ina gaskiya Alhaji Umar na Mashayi Digi ya taɓa finance clerk a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma ya maganan nan ta cewa ya ci kuɗaɗen mahajjata?
Kalgo.
Ga abin da yake shaida mana.
Sunana Aliyu Hassan Kalgo, tsohon kantoma na Kalgo Local Government. Wato alhamdulillah, gaskiya ne Alhaji Umar na Mashaya Digi ya yi haji guide ina kantoman karamar hukumar mulki ta Kalgo a shekara ta 2010, kuma na zo na same shi an kusa yin aikin haji. Muka fara aiki tare da shi, kuma ni wagga maganar kike faɗi ta batun cin kuɗi, to ban sani ba ko kilan kamin in zo ne ko kuma wani abu makamancin haka na, amma dai ni dai kusan yanzu nake jin wagga magana, don ni dai na san mun yi aiki tare da shi, kuma ga lokacin nan har akwai wani wanda na sa mashi mataimaki, kuma sun yi aiki tare an ƙare lafiya lau. Kuma ina iya tuna ga wannan lokaci da muka yi wannan aikin, kusan ƙaramar hukumar mu ta Kalgo tsakanin na ɗaya da na biyu ta yi wajen biyan kuɗin alhazai, amma ba ni da wani masaniya na game da maganar cin wasu kuɗi wani abu, don dai ni dai bai faru ba a lokaci na, kuma ba a kawo min wannan rahoton cewa gashi an kawo ƙara ta ya ci kuɗi ba, da shi har wanda na sa suke aiki tare da shi ga wannan lokacin da muka yi aiki tare da su. Lallai na yi aikin haji da shi sau ɗaya, sauran shi mataimakin nashi shi bayan ya aji ya ci gaba da yi. Ban taɓa sani ya yi aiki a Kalgo Local Government ba a matsayin clerk, kuma ko da ya dai ba lokaci na ba.
Baya ga shi wannan Alhaji Aliyu Hassan Kalgo, wato tsohon kantoma, da ya bamu tabbacin cewa sam waɗannan zarge-zargen da ake yi akan Alhaji Umaru Masha ba gaskiya ba ne. Har wa yau dai a zarge-zargen mun ji ana faɗin cewa a waɗannan kuɗaɗe da Alhaji Umar na Masha ya yi ci, har an zo ana shirin wato kai shi a gidan gyara hali, wato shi ma wani ɗan ƙaramin hukuma wanda ake kira Alhaji Sadiq Marafa Digi ya yi belin ɗinsa ko ya hana a kai sa gidan yari ɗin. Mun ƙoƙarinmu na tuntuɓar shi wannan bawan Allah, wato Alhaji Sadiq Marafa Digi, da yake yana nan raye. To sai dai kai shi ma bai ba mu haɗin kai ba. To amma dai a jaridance ko a bincikenmu na ƙwaƙwaf mun bi diddigi mun gano wannan magana sam ba haka take ba. Idan kuwa wato akwai tabbacin ta, ƙofar mu a shirye take domin ka zo ka nuna mana hujja. Manufar mu shine dai mu yi wa kowa adalci tare da yin bin diddigi da warware wato sato kasa katsin da suke a zukatan mutane da kuma wato masu surutu daban-daban akan waɗannan maganganun da ake ciki a kansu. Alhaji Umar Masha, kaga wannan wato bin diddigi dai da muka yi wato a jaridance. A tabbas waɗannan zarge-zargen da aka yi maka, a ƙoƙarinmu da muka yi, a binciken kuma da muka yi, wannan binciken mun kwashe tsawon lokaci da yawa muna gabatar da shi, muna gudanar da shi domin wato mu kazo mu kasa a faifai kowa ya gani. In fa ba gaskiya ba ne, su waɗannan da suke surutu a kanka ko shi wannan da ya ƙaƙaba maka waɗannan abubuwan, za a ce ba mu sani ba. Shin za mu so ka yi mana wato ɗan takaitaccen bayani alaƙa ka da wannan? Shin ko akwai wani abu ne da al'umma ba sani ba da ya haɗa ka da wannan mutumin da ya zo yake maka waɗannan zarge-zarge har wato ya sa suka yawo a jihar Kebbi?
Alhamdulillahi, ni godiya ɗaya nake ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya yi mini ƙazuffa, kuma alhamdulillahi duniya za ta gane. Dama na sha faɗa muku, maƙaryaci na bai jin kunya. Jahilci ya yi mai yawa kuma yana son ya ce babbana. To shi Allah ka girmama mutum. Ni duk mutanen da sun ka sani Ba su san ni da girman kai ba, ba su san ni ɗan iska ba, ba su san ni da rashin mutunci ba. Abinda an ka san ni tsaye da ƙafa. Kuma koyo shi har yanzu, har da shugabannin da nake tare da su sun san ina da tsaye da ƙafa. Ko kwanan nan ya jagoranci wata tawaga shi Kabiru Giant da miliyan 15 har garkata ran daren tahowar Tinubu a bani in yi APC. Alhaji, wanda ya saba da bin Adamu Aliero ka an san 'yan kuɗi shi APC.
Wa ya zo ma da waɗannan kuɗaɗe?
Waɗanda sun ka zo da kuɗaɗen ga, shi Kabiru bai iya zuwa gidana, amma da shi.
Sai ya ce
don gidan a wakilce shi. Bello ɗan ƙane, ɗan BK.
Ba sai ka bayyana ba.
Ok, to.
A ba sai ka bayyana ba.
Yawwa, Amma sai ya ce a wakilce shi, an ka zo da miliyan 15. Ni miliyan 15, in ɗan iska nike, kamar yadda Kabiru ka faɗa ma duniya, to mi annabi ɗata in dawo inda yake. Kaga ashe ba ɗan iska nike ba, abin da suka faɗi dole sai an yi min ƙazuwa a hirgita ni in bar magana gidan rediyo, saboda magana ta kaman guba take ga zukatansu. To matsayina na musulmi, babana ya kai ni makaranta, kuma na gode Allah da maƙiyana har yau Allah ya tausaya min, ba don bai son wasu ba da ya kashe uwayensu, ya bar uwata da rai, ubana da rai har yanzu. Kuma roƙon da nika Allah ya taimakan in gama da su lahiya. Shi da ka ƙazuwa ya ci gaba da yi, ni na faɗi ya yi ma Adamu Aliero ƙazahi bayan ya ci moriya Adamu Aliero.
Dama tambayar da ma nake sai maka kenan.
ya yi ma
Tunda dai mun kammala dai wancan binciken, maganar da yake ka taɓo Sanata Adamu Aliero.
Yawwa.
Yanzu kana bugun gaba da shi Sanata Adamu
100 bisa 100.
Shi wannan Kabiru Jan ɗin ya bayyana cewa duk wani a yanzu da ya san ciki da waje gidan Adamu Aliero to yana bayan su. Su ne 'yan gidan Adamu Aliero, wato su ne suka san komai. Ku duk daga baya kuka zo. Ya wannan magana take?
To alhamdulillah, ni yanzu gidan Adamu Aliero ko yau ni shiga, ina ƙara gode ma Allah, domin ina da bi audio wanda Kabiru ka kuka cewa mun taho mun hi ƙarhi ne. Abin da ya sa mun ka hi ƙarhi ne, mina hikina, maƙaryaci na, mayaudari na. Mu ko duk inda mun ka shiga tsakaninmu da Allah, maƙaryaci na, minahiki na, mayaudari na.
Waye ya ƙarya, waye ya
Ya yi mini ƙarya, ya yaudare ni, ya yi mini minahici, ya yi ma Aliero, ya yi ma Atiku Bagudu, ya yi ma Sa'idu na samu ɗakin gari. Ko na ɗaya ni tsaya, kaga waɗanga abubuwa duk mutumin da ya yi ma Adamu, to in hina gidan Adamu Aliero, mi hiso shi gidan Adamu Aliero. Su an manya gidan Adamu Aliero, ya an ka yi mun ka raba su da wurin, ya an kai mun ka hi ƙarhi ne wurin.
Wannan a iya cewa saɓani su kamar yadda kake da Atiku Bagudu da an san ku.
Ni Atiku Bagudu amana ta ya ci, amma in ya isa.
Amma ci ai baka sani ba shi ko wancan.
A shi to shi faɗi amana ta da an ka ci. Ni kullum ina faɗin Atiku Bagudu amana ta ya ci, biɗa ta yayi a yi siyasa. Kuma ni ina yin siyasa don garinmu, don ƙasanmu, don al'ummanmu, don kaina, don addinina, don iyalina. Amma duka ya ɗauko makiya duk ire-ire na, ire-iren su manyan musu Adamu Aliero, duk ya jaye mu ya kakkaɓe, ya ɗauko waɗanda ka cewa ka a bi shi mayaudari na ɓarawo na, ya ruhe da su. Ka gani amana ta ci.
To kila
Amma shi Adamu Aliero ina kira Kabiru bayan ya baku amsoshin waɗanga abubuwa da ya zayyana. Kaga an gano ban taɓa kilak ba, ya faɗi na sai shi faɗi dalili ne don a gani. Kotu da an ka kai ni ƙara akan kujeri, ita ma sai shi faɗi sunan kotu, shi faɗi alhazan da ni ci kuɗin su. A mahaihina da ni samu saɓani da shi wanda Kabiru ya shaida shi taimaka da mutum huɗu don addinin musulunci haka na akai. Wane da wane da wane su a shaida. Haka ne? To duk da irin wannan dai ƙazuwa da ya jero ni bai mai ƙazahi.
Mun gani ai a bidiyon da muka naɗa.
Yawwa, to duka duk shiryo hi kawo shaida tun da nan ta tashi.
Kusan mutane har da ma ita tsohuwa mahaifiyarka.
Babu komi yanzu dai tun da dai duka Yanzu dai shi abin da muka so gare shi ko hi kawo na haishe duka ga abubuwan da mun kai.
Kamar yadda muka gani ba?
Ya ta magana wai in ƙaryata in zo mu yi rantsuwa, ai musulmi ba rantsuwa ya kai ya kuɓuta ba. Rantsuwa wuri gare ta tana da sharaɗi. In ni zo gidan talabijin ne rance shi an mi.
Yanzu duka waɗannan zarge-zargen da
In ka koma ka duba littafin da aka ce ma Bulugul Marami sharha. Idan an kai rantsuwa aka ce to zo wa idza nakala al mudda alaihi lam yuqda litalibi hatta yaklifa fi ma yad'i fihi ma'rifatan. To idan aka zo aka ce to ayi rantsuwa, sai aka ce a tahi jami'i ayi rantsuwa.
Sai ka ce baka rantsuwa jami'i, da kai da wanda ya nukuli duk gudana.
Yanzu waɗannan duka abubuwan da aka zayyana ko aka zarge, me suke nufi?
Ka gane ko? Abinda suka nuhi, kamar abinda nika ji yana faɗan ma mutane, dole sai ya ɓata mini suna, ya zama ban siyasa, dole in bar ɗumi akan siyasa. To kaga Allah da rahama ce ya sani, wallahi ba wai Kabiru Jayin ba, wanda kowa a ƙasar ga ya san mayaudari na, maƙaryaci na, maciyi amana na, wallahi ba shi ba, ko wanda ya hishi bai iya hishe ni siyasa. Allah ɗaya ka hana mini magana.
To bari mu dawo karan ta kanka.
Don waɗanda aka tuna su hana ni magana, mahaifana ba su hana min ba, wani katon banza na hana min magana.
Wato akwai wata kalma da kake yawo da ita a kafafen yaɗa labarai da ta yi ƙaurin suna, da masana siyasa suke ganin cewa fa wannan kalma akwai buƙatar cewa a tuntuɓe ka kawai zai da abawa a kanta, ko kuma in fa baka bayyana ba to kamar ba ka da alƙabla ko alƙibla za a ce. Mun samu saƙo daga masu kallonmu da yawan gaske, suna bayyana mana cewa a duk lokacin da ka zo a kafar yaɗa labarai kana bayyana cewa sana'ar ka ta siyasa, kai siyasa sana'a ka ɗauki ta. Saɓanin yadda masana kimiyyar siyasa ke faɗin cewa ita fa siyasa akan yi ta ne don al'umma, ko muka sani duk wani abu ana yi ne tare da ƙwato ma wato mutane hakkinsu da yin mutane adalci da tabbatar da adalci. To amma kai ko sai ka ce sana'a ka ɗauki abu. Warware mana wannan kalma.
Alhamdulillah. To, da farko dai shi musulmi bai da wani abu da zai yi wanda ba sana'a ba. Kuma idan sana'a ne, to sai ya yi shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Ya ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lah." Saboda kaga rayuwa gaba ɗaya yin ta na aka yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi saye, ya yi saisuwa. Kana nuhin ibada ya yi ko ba ibada ba?
Ibada ya yi.
Ya alhamdulillah. Saboda haka da wanda ya sai da kuli-kuli, da wanda ya sai da arake, da wanda ya sai da mangwaro, dukkaninsu ibada sun ka yi in sun yi don Allah. Sannan ita sana'a, sallah sana'a ce, azumi sana'a ce.
A yadda ka fahimta kai.
A'a, in mutum ya ce ba sana'a ba ce, abinda aka ce masana'a, ai abinda aka yi don a samu wani abu. In mutum bai yadda ba, sai mu haɗu shi faɗi nashi hujja. Ka gane? Saboda haka ni a fahimta ta da addinin musulunci, siyasa sana'a ce.
Na'am.
Kuma ni na ɗauke ta sana'a, kuma da ita nika samu in biɗo ma ƙasanmu ayyukan ci gaba. Ita aka yi da ni in biɗo ma iyalina da ‘yan uwana abin da suka lalurori. Ita aka yi da ni in san mutane kuma in faɗa ma mutane gaskiya. Kuma ita aka yi da ni in yi wa'azi, kuma ita aka yi da ni mutum shi ƙarya in ce ƙarya ka kai. Kuma ita aka yi da ni mutum ya ce kai an ce kai. Ai inda mutane suna maganan wai kuɗi. A'a, ai kuɗi ba kuɗi da aka ce masana'a ba, ka kasa ka sai suwa, ba shi da sana'a ba. Duk abin da za ka yi sana'a ne. In kuma akwai abin da za ka yi ba sana'a ba, to a taimake ni in san shi.
Yake ana ɗaga mana hannu kada lokaci ya
shige. Saboda haka ni kullum rayuwa ta sana'a ta gaba ɗayanta.
Yanzu wato a ƙarshe da yake ba mu da lokaci, me za ka ce wa al'ummar jihar Kebbi?
To.
Akan wannan wato fentin za mu ce da aka goga maka da ya yi tasiri a wurin zukatan al'umma, yau kan an gani, da jawabin da za ka yi wa mutane cewa me za ka ce musu?
Game da henti ba zan yi magana akai ba. Iyaka na ɗaya gode Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba zan yi magana akan henti ba, amma na gode Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kira na ga mutanen jihar Kebbi, ku kakkaɓe kati su ta zaɓe.
In ta yi ƙura.
Eh, wanda bai san take ba ya biɗo. Su hito jibi rana Asabar, in Allah kai muna rai, su zaɓi ra'ayinsu. A ƙwarai, haƙuri, ai PDP ni kai. In ka gamsu da ana sai da shinkafa 7,000 yau ta kai 33 nan ka kaso. To bismillah. In ka gamsu da an yi mulkin ka shekara 8 ba a wani na komi ba nan ka kaso, to bismillah. In ka gamsu da yau takin zamani ya buwaye ka, to bismillah. Yau ina tabbatar maka duk mutanenmu da an Legas cikin tashin hankali suke.
An kashe mutanenmu 'yan arewa a Ibadan, kashin walakanci.
Wani tabbacin
Har gwamnoni sun ka tahi.
A ƙarshe yanzu
Tinubu ka taba ji ya Allah wadde ko wannan?
Yanzu kana da
Saboda haka ni ina kira ga mai hankali wanda ka son al'umma te, ka son arewa ta zauna lahiya, ki son ƙasa ta zauna lahiya, ya zaɓi jam'iyyar PDP mai alamar lema.
Kana da yaƙinin cewa za ku
Aleru Gwarzo ya cincinta a zaɓe shi, amma ina kira ga duk wanda ka iyawa ya taimake ni shi taho nan gidanku. Atiku Bagudu ya yi sanata shekara 6, don Allah a to a ɗaya baje ayyuka ne na shekara 6 sanata, ayyukan da ya na sanata, don Allah a taimaka mu.
Yanzu kana da yaƙinin cewa za ku ci zaɓe?
Aha, zaɓe Alhaji, ai mun Allah so rana ɗaya muka jira.
To kun ji fa.
Eh, Allah ya yarda.
Kallon mu da kuma bibiyar mu, saboda bamu da lokaci, tilas anan ya kamata mu ja tabarma wannan shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.
In Allah ya so.
Kun ji batutuwan da muka tattauna da yawan gaske, daga cikinsu yadda al'amarin siyasar jihar Kebbi ke ci gaba da kasancewa a daidai lokacin da wannan babban zaɓen shekarar 2023 na gama gari da kuma na gwamnoni da ma na 'yan majalisu ke ƙara karatowa. Kun ga yau wato yadda muka ware zare da abawa a wannan bincike na kwakwab da muka bi diddigi kan zarge-zargen shi Alhaji Umaru na Mashaya Diki. Idan dama ta bamu a jibi dan an gudanar da wannan zaɓen, za mu gayyato shi wato Alhaji Umaru na Mashaya domin ya zo mu ji yadda wannan zaɓen ya gudana. Za mu nemi kada dai mu neme ka kai ɓatan dabo.
Kai za Alhaji, Allah ya so zaɓe muna cin zaɓe, Allah ya yarda.
Kuma muna godiya ƙwarin gaske da ka zo wato yau kanka ma wanke kanka za a ce, ko ka zo kai bayanai daban-daban.
Madalla.
A madadin shi da yadda ya ba mu lokacinsa da ni madugun wannan shirin a da hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Equity TV, wadda ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki domin ganin wannan shirin ya zo muku gaba ɗaya a akwatunan ku na talabijin. Kada a manta wannan shiri da an garzaya a manhajar YouTube yana nan, da an je aka rubuta AB Shooter za a ga wannan shiri da wasu shirye-shirye da muka gabatar a baya. Yanzu kan Abdurrahman Abdurrahman ke shirin ban kwana da ku, ke cewa da ku sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
Alhamdulillah.